A yadda ake gabatar da zaɓen share fage na jam'iyyun siyasa a jihar Zamfara. So shi ya zo ya ba da shaida, inda cikin shaidun nashi ya gabatar da shaida, bayanan da ya yi da kuma takardu da ya gabatar, inda ya tabbatar ma wannan kotu lallai an yi zaɓen share fage a jihar Zamfara. Kuma sun tura wakilansu a kowane ward, ward 147 da ke cikin jihar Zamfara, kuma sun tai sun yi wannan, sun halarci wannan zaɓen share fage ɗin, kuma sun kawo masu sakamako. So sai aka mai tambaya cewa ai akwai sanarwar da aka bayar cewa an soke wannan zaɓe. Ya ce su ko da wannan sanarwar suka jita, sun riga sun samu sakamakon zaɓe, daga sama ma suka jita. Wannan ita ce shaidar da ya bayar. Bayan haka aka ba lauyan mai kare ƙara na huɗu zuwa 144 damar ya mai tambayoyi, shine wanda ke kare ɓangaren Marafa da sauran mutum 144, inda ya mai tambayoyi cewa an ce akwai abun nan violence, faɗace-faɗace da ake yi cikin election. Ya ce gaskiya ne, akwai 147 wards da muke da su ba, amma an samu rikici a ward guda shida zuwa bakwai. Wayanda suke wayannan wards ɗin kowa ya sani, akwai cikin garin Gusau, wayansu wurare akwai cikin Bungudu da wasu wurare cikin Birnin Magaji. Yawa ce wannan bai hana su suka ci gaba ba, suka haɗa wannan result ɗin da abin da aka yi su ba tare da wannan ba. So a taƙaice shine tambayoyin da aka yi, abin da ya faru. So amma idan mutane za su yi la'akari, za su lura ita kanta shari'a za ga an kasu kamar ɓangare uku. Akwai ɓangare na farko masu cewa an yi zaɓen share fage, shine masu ƙara kenan. Akwai kuma cikin wanda aka suka cewa a'a, ba a yi zaɓen share fage ba, an yi sulhu, ko kuma an yi zaɓen share fage ta hanyar sulhu, shine uwar jam'iyya ta ƙasa ita adda wannan ra'ayin. So akwai kuma masu ra'ayin cewa ba a yi zaɓen share fage ba, ba a yi sulhu ba, ma'ana dai a fasa kowa ya rasa. Ka gane? Idan ka kula, wannan shine matsayin wannan shari'a ita, abin da ya faru kenan.
Baya ga ɓangaren lauyan Marafa da mutane 144, ɓangaren shi Aminu Sani Jaji ba wasu tambayoyi?
Akwai tambayoyi da yi ƙwarai da gaske. Ya yi tambayoyi da dama. Duk ma duk tambayoyin dai kamar maimaici ne na irin wa'ancan tambayoyin gaskiya. Cewa wannan sakamakon zaɓen da ka gabatar ma wannan kotu, wa ya sa mai hannu, wa ya yi shi, yaushe aka yi shi? Na farko ya ce an yi shi ne ta hanyar mutanen da suka tura can ƙananan hukumomi ko kuma ward ward inda aka bar su, suka kawo masu rahoto, aka zauna nan ofis aka haɗa wannan rahoton, aka fitar da waɗannan sunayen. Aka ce wane ne wanda ya ce bai iya tuna sunan wanda ya, amma ya san ofis saboda akwai ma'aikata da yawa. Kuma ya tambaye shi, shin 'yan takarkari nawa ne suka yi? Ce suna da yawa, bai iya tuna sunayensu. Sannan an tambaye shi ya faɗi sunayen ko ƙuri'un da kowa ya samu, ya ce 'yan takara da yawa, ba za a iya riƙe sunaye, amma dai suna da su, duk wannan abu da aka suna su a ofis ɗinsu. Ba taƙaice wannan shine abin da ya faru. So sai daga baya hukumar zaɓe ta ita ƙara ba da nata shaida ita ma. Sai aka zo ga lauyan da ke kare Marafa, ya ce to gaskiya yana buƙata a mai uzuri, a sake bashi wata dama, daga zuwa sati na tahi Laraba kenan, ya je ya shirya zo da shaidu ne. To kuma kotu ta ba da umarnin cewa ranar kowa ya tabbatar da ya zo da sauran shaidun shi gaba ɗaya, ba magana a dawo ka ce a sake ɗaga maka kawo shaidu. Ta ba da wannan umarnin. Sannan akwai hutu da za a tafi ranar Litinin. Alƙali ya ce a'a, tunda duk kowa mai ƙara sun aminta, shi ba magana zuwa hutu, za a yi shari'a gani sai an ƙare ta.
Alhamdulillah.
Muna godiya.
To kuma ne.